Hakika a wannan hali da muke ciki yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abubuwa yayi tsada. Talaka yanzu yana cikin wani hali. Na farko kuɗin bashi ɗaya kenan, bayan kuma bashi kuma abin kuɗin yayi tsada. Yanzu in ka shiga kasuwa, da muna siyan taliya ₦200, amma yanzu sai ka kashe ₦500.
Kashi 70 cikin kashi 100 na ma'aikatan gwamnatin jiha, matakin tarayya da matakin local government, albashinsu baya siyan musu buhun shinkafa, ba zai siyan musu buhun masara ba, ba zai siyan musu buhun gero ba.
Gaskiya wallahi dan Najeriya ya tsinci kanshi a Abubuwan ana cikin shi yasa tun da farko na ce kamar an cire mana jin daɗin da muka saba da shi, Malam Ahmed.
To wani irin rayuwa ake yi?
So da yanzu komai yayi tsada. Kamar abinci, su shinkafa yanzu almost 2000 loka ɗaya. Da muna sayan shi 500, 700, amma yanzu 15, 2000. Gaskiya yanayin rayuwar nan sai a hankali gaskiya. Muna neman taimakon gwamnati don Allah ya taimaka mana.
Gwamnati ya kamata ta duba halin da al'umma suke ciki. Gaskiya a ɗan sauƙaƙa wa mutane, kamar abin da ya shafi ɓangaren farashin man fetur ɗin nan. Ko ba maganin gaskiya ba ne, inda da kusan shi ne ya haddasa komai.
A gaskiya daman shi bambancin da da yanzu kowa ya san cewa a bayyane yake, saboda a da kwanciyar hankalin da ake da shi da sauƙin rayuwa da ake da shi ya bambanta da na yanzu.
Malam Jibril, ku da kuke da ilimin sanin makaman wa'annan abubuwan ma da kuka san su, shi talaka ina ya san wani Shi ka bashi lantarki, ka bashi man fetur, ka bashi tsaro, ka bashi, ka inganta lafiyarsa, ka ga aiki da cikawa.
Ni abin da ma yake ban mamaki.
Ai da rayuwar ba haka take ba.
Malam Jafar, ina ƙoƙarin kawo maka matsalolin ne.
Malam Malam Ahmad, tsakani da Allah, 'yan shekarun baya da suka wuce, bari in shiga hurumin ka in sa rigan ka yau. Amma Malam Ahmad tambaya, dan Allah dan Annabi, haka dan Najeriya ke rayuwa?
Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.